Wannan shine karo na farko da Malam Aminu Daurawa ya fito ya yi rubutu a babban shafinsa na Facebook kan cewar yana roƙo ga malaman Najeriya yadda suka shiga tsakanin Niger da ECOWAS, to yanzu ma yana kira gare su da su shiga tsakanin wannan turka-turkar da su nemi ganawa da shugaban ƙasa wato Bola Ahmad Tinubu da shugaban majalisar dattijai da kuma na wakilai, kazalika kuma da shugaban majalisar gwamnoni, da a tattauna domin kawo wannan matsalar turka-turkar da take faruwa a Najeriya. Ba iya shi kaɗai ba, na ga Sheikh Malam Ahmad Tijjani Guruntum shi ma ya fito ya yi roƙo ga shugabanni da su yi adalci.
Sannan muna kira ga shugabanni da jagorori da waɗanda suke da hannu da shuni a cikin al'ummarmu, ku tsaya ku yi nazari, ku kalli halin da al'umma take ciki. Wannan tafiyan fa ba za ta kulle ba.
Wani abu ya faru ne biyo bayan wani bidiyo da ne a jiya-jiyan nan inda na kira ga manyan malaman Najeriya. Wannan sako ne zuwa ga manyan malaman Najeriya baki ɗaya. Izala, Tijjaniya, Salafiya, Kadiriya, Shi'a duka Allah ya kara muku kamar yadda kuka yi dandazon taron samar da maslaha tsakanin ECOWAS da kuma Niger lokacin inda alhamdulillah wannan bidiyo ya yi trending kuma mutane sun yi sharing. Bisa dukkan alamu wannan bidiyo ya ja hankalin wasu daga cikin malaman. Inda a yau ɗin muka waye gari da malaman suna fitowa suna yin magana akan wannan abu da ya faru. To a ƙarshe dai duk da haka ba za mu gaji da kira ba. Malamai magada annabawa, wallahi ku sani idan kuka bijirewa shugaban ƙasa, wallahi bai isa ya ƙara samun wata dama a arewacin Najeriya ba. Saboda haka ku ƙara ƙoƙartawa domin goben 'ya'yanku da kuma jikokinku. Allah ƙara ɗaga darajar malaman Najeriya.
Subscribe my YouTube